Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da fatan za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV domin samun ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci suka danganci irin wannan. A wannan rana ne da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan jihar Kano, ya bayyana cewa gwamnati za ta siyo akwatunan talabijin 100,000 domin siyarwa da talakawa a ƙananan hukumomin jihar a farashi mai rahusa, wato farashi mai sauƙi kenan. Ganduje ya faɗi haka a taron Digital Switch Over da aka yi a garin Kano a ranar Talata. Gwamnati za ta haɗa hannu da kamfanin da ke ƙera talabijin ɗin Set Top Boxes da ke ƙasar nan domin a samarwa da talakawa a ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano akwatunan talabijin ɗin. Yanzu gwamnati za ta fara siyo akwatunan talabijin guda 10,000, inda daga ciki za a baiwa ma'aikatu 700 talabijin guda 70-70, a baiwa jami'o'i guda 15, sannan a raba talabijin ɗin 1,460 ga makarantun sakandare da ofishin siyasa da kuma sauran ma'aikatu na gwamnatin jihar Kano. To amma wani hanzari ba gudu ba, talakawa suna magana ina wutar lantarkin take, a ina za a samu wutar? Wasu kuma suna cewa wannan hanya ce kawai za a yi amfani da ita a bawa wani ya samu kuɗi ko kuma a ƙara sace kuɗaɗen mutane. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan al'amari kuma ku danna mana subscribe a ƙarshen wannan labarai da kaji. Kar ka manta ne, danna subscribe yana ba mu ƙwarin gwiwar tura maka videos wanda suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode, Allah ya ba mu zama lafiya.